Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na ajiye.
A'a, tsaya.
Ki ungo ki karɓa. To shikenan.
Tura iyayenka gidanmu a sa ranar aure na da kai.
Kin taɓa ganin yadda aka yi aure ba tare da soyayya ba?
Ban taɓa gani ba, amma na ga inda aka yi fyaɗe babu soyayya. Don haka barka ji in gaya maka, wannan ba magana wasa nake maka ba. Ka tura iyayenka gidanmu a sa mana ranar aure, sati 2 kuma nake so a saka. Idan kuma ka ƙi, wallahi zan tona maka asiri. Duk duniya ta san cewar ka min fyaɗe. Kuma ka san hukuncin mai fyaɗe a kotu ko?
Jima, jima, jima.
Wannan wace karuwa ce ta fita daga nan? Saboda ita dama kake wulaƙanta ni? Ina za ka je? Ba inda za ka, duk inda ka je sai na bi ka.
A gaskiya ban yi shirin aure yanzu. Ko da na yi shirin aure yanzu, for now inda ina da niyyar aure yanzu, Allah ba zan auri wannan yarinyar.
Ganganci ma kenan, rayuwa da damuna. Ai bari ka ji. Rafin asirinka shine kawai ka amince ka aure ta.
Bari in gaya ma, zan iya amfani da dukiya da kuɗina saboda in magance wannan matsalar da take damu.
Kuɗi suna iya siyan komai, amma ban da mutunci. Don haka, kar tunanin cewa kuɗi za su iya magance ma wannan damuwar taka.
To shikenan, ka jira ka gani, ka ɗan saurare ni kaɗan ka gani, za ka ga me zai faru.
Ne ba ina tafiya ka zo ka tara gabana.
Ina so ki sani, kin yi nasara a karo na farko wajen lalata soyayya ta da Ramlat. Amma fa ki sani, a karo na biyu ni ne da nasara, domin talala kawai ne muku, ina kallon ku.
Ka daina zargina akan matsalar soyayya ku da Ramla, domin ban san komai ba.
Ta lalata rufe mun baki munafuka. Ki a tunanin ban san duk abin da ke faruwa ba ne. Ke ce munafukar da kike same ta, ke gaya mata maganganu marasa daɗi a kaina, har ta fara tunanin yanke hukuncin cewa ta rabu da ni. To ki sani, na rantsa da girman Allah ina nan akan bakana. Idan har na rasa Ramlat a sanadiyanki, to sai na kashe ki.
Dama matsalar mara gaskiya kenan. Idan har ya san yana aikata kuskure, da abu ya faru da shi sai ya fara zargi.
Mara gaskiya ko? Haka kika ce? Saurare ni.
Na shiga tarko da kaina, yanzu ba ni da wata mafita. Zan yarda da buƙatarta, zan aure ta, amma in ta yadda ta shigo gidana, baƙin ciki ne zai kashe ta.
Ƙoƙari yake ya ga bayana.
Wani irin abu kika aikata mai haka? Yake ƙoƙarin aikata haka kanki.
Ba abin da ne mashi, zargi ne kawai.
Waye shi?
Tela ne kawai.
Tela. To kafin ya ga bayan naki, ni ne zan ga bayansa. Saboda akan ki babu abin da ba zan iya aikatawa ba. Na ɗauka ma wani ne wanda ya da kansa, ashe tela ne ma banza bazara. In dai akan ki ne ba abin da ba zan iya aikata ba, don haka ki kwantar da hankalinki. Ba zan yadda wani abu ya taɓa ki ba, matuƙa ina raye. Ki daina damuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salma.
Ramlat. Ramlat, daga ina kike?
Na ɗan je unguwa ne.
Amma kika fito gidan nan ba wanda kika gayawa. Kin san kwana biyu na kina neman canja ɗabi'ar ki. Kuma kin ga wannan yawace ne kike mahaifinki ba ku taɓa daina ta da shi ba. Gara ki canja halin ki tun wuri.
Insha Allah na daina.
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Na yi soyayya da 'yan mata da yawa, kuma duk na rabu da su ba tare da na jura a cikin zuciyata ba. Me yasa nake son ta da yawa? Me yasa nake son ta ita ba ta so na? Me yasa na kafa cire ta a cikin zuciyata? Kenan hakan na nufin ita ta daban ne a cikin mata? Rashin ganinta na kwana biyu, gaba ɗaya na kasa samun sukuni, hankalina ya tashi. Me hakan yake nufi?
Ruhi uku ne, soyayya kala tara ce, mai uku sau uku bai ɓata ba.
Na amince.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiyar na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama tushen ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.